Ina masu EDD ɗinta ya ƙare na ƙarya, masu cewa EDD ya ƙare, wallahi billahi tallahi suna faɗar son zuciyarsu don su samu kuɗi. Na faɗi wannan. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u. Allah ya ce muke tabbatar da abin da muka so a cikin mahaifa ya zama cikakken ɗa. Sai ce mai ila ajalin musamma, zuwa lokacin da muka yanka masa na fitowa. Amma an ce in EDD ɗinki ya huce, EDD ya huce, don haka ba za ki iya haihuwa ba. Da Allah, ahalul fikira, ahalul fikira, ma'abota wa ahalul lubbi, ulul albabi, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ulul albabi wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, ulul albabi yaqulu rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azab. Ba ulul aqal ba aka ce, ulul albab. Kullu lubbin aqalin wa laysa li aqalin lubban. Ulul albab, ma'abota kaifin hankali, Allah yana magana da su. Ya siffar ma'abota kaifin hankali take? Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wanda suke ambatan Allah da ibadar Allah a tsaye, a zaune da kashin gide, ba su bari ba. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, suna tunani akan halittar sammai da kasai su gano me Allah yake nufi da wannan. To wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, Ubangiji ya ce muke tabbatar da ɗa wanda muka so a cikin mahaifa. Sai ya ce ila ajalin musamma, lokacin da muka so ya fito, ya fito. Don Allah, ulil albab, ulil akal, kowa ya san itacen mango tree, itacen mangwaro ko? Mun san itacen mangwaro. Yayin da ya zuba 'ya'yansa suna ɗanyu, akwai wani tsinke wanda ya haɗu da jikin mangwaron da jikin da ɗan mangwaron ko? Idan iska ta zo mai ƙarfi tana da Allah girgizawa, dan Allah ɗanye ne yake faɗowa ko nunanne? In me yasa ɗanyen bai faɗo ba? Kun gano karatun? Ga ɗanye da nunanne, iska ta zo ta doki wannan 'ya'yan mangwaron, sai nunanne ratatata ya dinga faɗowa. Da za ka duba bakinsa za ka gano ya bushe, rabansa na jikin uwarsa ya ƙare. Shi sa wallahi sai ya faɗo. Da iska ta zo kaɗan tana buga za ka ga ya faɗo, da ka ɗan taɓa shi za ka ga ya faɗo. Amma ɗayan fa ai ta makarsa, ai ta dukansa, ina nan. To haka ɗa yake a cikin mahaifiyarsa. Zaren cibiya, umbilical cord, ta haɗu da placenta, ta manne a jikin uterine. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗa bai nuna ba, bai gama kiwonsa a cikin mahaifiyarsa ba, lokacin haihuwarsa bai zo ba. Yayin da lokacin haihuwarsa bai zo ba, da ya ji yunwa a cikin uwarsa, wannan zaren cibiyar akwai ƙofofi da hanyoyi, hanyar ruwa, hanyar iska, hanyar jini, ca yake subhanakallahumma, subhanakallahumma, tsarki ya tabbata ga Allah. Sai sinadarin da yake jikin uwarsa ta mabiya ya dinga ɓallowa, umbilical cord, mashimatul janin, habalus surrati, zaren cibiyar sai ya zo cikin jikinsa. Da sinadaran ya ƙoshi sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai, sai ya baccinsa ya ƙoshi. To fa Ranar da ya ce subhanakallahumma, babu abinci, EDD ya cika kenan na Allah. Subhanakallahumma, ba abinci, ba iska, ba ruwa. Subhanakallahumma, sai lebo ya tashi, ko an shirya ko ba a shirya ba, wallahi sai ya fito duniya. Gurin gurin zai ta yi saboda bala'in ba ruwa, ba abinci, ba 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 ba. Da haka sai ya zo duniya, ko a taɓa ta ko ba a taɓa ta ba. Summa sabila yassara. Ya za a dinga yaudaran mu? Ya za a dinga mai da mu ba mu ga Ƙur'ani ya warware mana komai, mu zama mahaukata? Yar uwa ko ɗan uwa, wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Da zarar wata 9 ya kama kika ƙirga, ɗauko garin kukar miya, garin kuɓewa, haɗa su guri ɗaya 50% 50%. Wani gwangwani ne, wani gwangwani ne, haɗa su, dinga ɗiban ƙaramin cokali kina afawa a bakinki, kina korawa da ruwa. Akwai abin da ake kira ruwan mahaifa. Ba amniotic fluid ba, ruwan jariri kenan. Akwai ruwan naƙuda, oxytocin hormone, oxytocin suna cikin kuka da kuɓewa. Haka za ki samu wadatar ruwan yauƙi a jikinki. Wallahi da lokaci ya shiga da kanki za ki haihu. Kuma idan kika zo haihuwa, yayin da lebo ya kama ki, dama su masa bila ya sara. Allah ya ce hanyar da zai fita ya hurata, ba wani ƙato, ba wani siriri, ba wani kaza, duk girmansa su masa bila ya sara. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Zai fita ne kawai, sai dai akwai ta'ab wa mushakka wa ibtila, harrul jism, zafin jiki, damuwa, tashin hankali. Yar uwa, akwai fa'ida ki haihu da kanki, akwai fa'ida. Yayin da jikinki ya ɗauki zafi, duk wani maiko daskararre sai ya narke, duk wata majina sai ta narke, duk wani dankararren jini sai ya narke, glands, hormones da ba su aiki sai sun fita. Duk gabar da ba ta aiki a wannan lokacin, wallahi sai ta yi aiki 100%. Gumin nan yana zuba, kowace gaba tana ba da gudunmawa, ƙwaƙwalwa na aiki, zuciya na aiki, ƙoda na aiki, ɓargo na aiki, huhu na aiki. Duk wani abin da ƙwayoyin cututtuka, wannan zafin na ƙone su. Da kin haihu da kanki kin zama sabuwa kal. Amma in kika je aka cire miki kina bacci, dan wancan fa'idar wallahi babu. Jagal kike kawai da ƙwayoyin cututtuka a jikinki, wai KCS. La haula wala quwwata illa billah.